Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya, kashi na 31. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun tsaya na inda muke cewa Zara ta kalle ta cikin tausayawa ta ce, "Ki ci gaba da addu'a, Allah zai zaba miki miji mafi alkhairi a rayuwanki Rahinat. Kuma Abdulmajid bai tsane ki ba, abin da kika yi masa ne kawai ya sanya shi cikin damuwa, amma da sannu zai sauko ya yafe miki kuskuren ki na baya." Rahinat ta yi murmushi wanda ya fi kama da yaƙe ta ce, "Da ko na yi farin ciki sosai idan har ya Majid ya yafe min." Kar ki damu, da yardan Allah zai yafe miki, shi da Daɗi gaba ɗaya za su yafe miki, saboda dukkan muna kuskure a rayuwa. Tun a lokacin da Daɗi ya sanar da su Hajiya Murja cewa auren Rahinat yana nan daren dam bai mutu ba. Tun a wannan lokacin ta kasance cikin kunci da damuwa. Suna cikin ɗaki ita da Mama Murja da Rashida. Hajiya Murja ta dubi Shida ta ce, "Kina da labarin cewa har yanzu akwai aure tsakanin Majid da Rahinat?" Rashida ta ɗago idanunta ta ce, "Ina da labari mama. To meye ne a ciki?" "Meye namu a ciki? Kina da hankali kuwa Rashida? Kin san yadda na tsani mutanen nan? Na ci burin aurenki da Abdulmajid, amma yanzu komai ya lalace." Rashida ta yi ajiyar zuciya ta ce, Mama kenan. To tun da hakan bai kasance ba, ya za mu yi idan ba haƙuri ba? Ai ni a ganina wannan maganar ta riga ta wuce har abada." Hajiya Murja ta harare ta cikin hasala ta ce, "A wurinki ya wuce ba a wurina ba, saboda har yanzu ina da ƙudurina na son ki kasance matar Abdulmajid." Rashida ta girgiza kanta cikin alaman bata yadda ba ta ce, "A gaskiya wannan karin ni dai babu hannuna babu ƙafafuna. Saboda duk irin abubuwan da suka faru da ni, to hakkin su mummy nake bibiya ta har aure na ya mutu. Kin ga anan kuwa wannan ukubar rayuwar da na fuskanta ya ishe mu ishara ga mai hankali da tunani. Ke, kar ki nemi ki gaya maganan banza yanzu nan in tsine miki albarka, ki shiga duniya. Dama duk abin da nake yi ba akan ci gaban ki ba ne, yar iska mara tunanin yarinya. Ni dai babu gudu babu ja da baya, ba zan canja magana ta ba sai na ga abin da ya tura ya buzo naɗi." Rashida ta ce, "Allah ya huci zuciyanki mama. Ni dai fata na Allah Ubangiji ya kawo min miji na gari, in yi aure na idan na haihu." Hajiya Murja ta ce, "Ke dai kika sani, banza mara zuciya kawai." Rashida ta juyar da kanta gefe ba ta sake cewa komai ba, yayin da Hajiya Murja ta ci gaba da sake-sake a zuciyarta ta yadda za ta bullo wannan al'amari. Hajiya Karima ce ta fito daga cikin toilet bayan ta kammala dukkanin ayyukan da Sakina ta saka ta. Ta kammala sanya tufafinta kenan sai ga Sakina ta rige labulen ƙofar ɗakin. Ta iso cikin gadara ta ce, "Karima, ina za ki je kuma ba tare da kin karasa aikin da na sanya ki ba?" Hajiya Karima ta jiyo cikin sauri saboda ta firgita da jin muryar Sakina. Domin a yanzu Allah ya ɗora mata tsananin tsoronta. Cikin sanyin hali ta ce, "Haba dai Sakina, wallahi na karasa dukkanin ayyukan da kika sanya ni, shi yasa yanzu nake shiri zan je makota." Sakina ta karaso cikin ɗakin riƙe da kugu tana karkaɗa jiki ta ce, "Baki isa ba wallahi kin yi kaɗan. Babu inda zaki je, saboda bana son ana shiga makwabta, kuma baki karasa aiki da na sanya ki ba. Komai na yi Sakina, guga ce kawai ban yi miki ba," cewar Hajiya Karima cikin lalama. "Yi min shiru tsohuwar banza kawai. Ko guga ce kawai ta rage miki sai kin yi sa, sannan babu inda zaki je kina zagi na. A zatanki ban san cewa kina yawon gidaje kina zagi na ba ne? To bari ki ji, ni bana tsoron kowa sannan bana gudun a san cewa bani da mutunci." Hajiya Karima ta yi kalan tausayi ta ce, "Ki yi haƙuri da ni, ni wallahi ban taɓa zama da mutane ina zagin ki ba, kuma yanzu nan zan fito in goge miki kayan naki kin ji? Da ya fi miki kwanciyar hankali, annamimiyan tsohuwa, makira kawai." Faɗan Sakina ta kama hanyar zuwa ɗakinta tana girgiza jiki. Tafi take cike da isa tana zagin Hajiya Karima. Ita kuwa tana gamawa ta nufi igiyar shanya ta sauko da tufafin Sakina ta fara goge su da ayon. Rahinat. Rahinat tana zaune a falo sai ga kiran dadinta ya shigo cikin wayarta. Bayan ta daga ta gaida shi, ya amsa mata tare da sanar mata cewa yana neman ta yanzu yanzu nan a gida. Ta amsa masa da to sannan ta katse wayar cikin saurinta. Ta fice daga cikin falon ta nufi ɗakinta. Bata tsaya wanka ba, ta canza tufafi kawai tare da shafa foda tare ta ruce ɗakin Zara. Ta je sanar mata cewa daɗi yana neman ta a gida. A dawo lafiya Zara ta yi mata sannan ta fice daga cikin gidan. Da sallama ta shiga cikin falon gidansu wanda rabonta da gidan ya kai shekaru 3 kenan. Yanayin gidan ya canja mata baki ɗaya sannan ga wani irin tsantsan farin ciki da nishaɗi da yake kwaranya a cikin zuciyarta na ganin ta shigo gidansu. A zazzaune ta iske su Daɗi da Momi da Momi Khadija. Fira suke cikin walwala. Dukawa ta yi ƙasa ta gaida su cikin kunya suka amsa mata cikin sakin fiska. Rahina ta zauna akan kafet tana wasa da yatsun hannunta. Dadi ya gyaran murya cikin nutsuwa ya ce, "Rahinat, kin san dalilin da yasa na kira ki anan?" "A'a Daɗi ban sani ba," cewar Rahinat cikin sanyin jiki. Dadi ya ce, "Abin da yasa na kira ki anan ba domin komai bane ba, illa in sanar da ke cewa na yafe miki dukkan laifukan da kika yi min a baya."
Sannan na zaɓa miki miji wanda ya fi dacewa da rayuwanki, wanda za ki kasance cikin farin ciki a ƙarƙashin inuwarsa, za ki zamo cikin walwala sosai. Saboda haka, ina fatan za ki amshi zaɓi na hannu bibbiyu, ki yi min biyayya. Idanunta cike da ƙwallon farin ciki na yafe mata da mahaifinta ya yi, cikin murna ta ce, "Alal haƙiƙa na yi matuƙar farin ciki da yafe min da kai, Daddy. Na yi murna da haka, na amshi zaɓinka hannu bibbiyu, da yardan Allah ba zan taɓa baku kunya ba a karo na biyu. Zan yi biyayya ga duk wanda ya kasance miji a gare ni a wannan karo na biyu." Murmushi ya bayyana a fuskokinsu, Daɗi tsantsan farin ciki ya shimfiɗa fuskarsa. Daɗi ya kalli Rahina ya ce, "Allah Ubangiji ya miki albarka daughter, ya sa ki gama da duniya lafiya. Yanda kika yi mana biyayya, ke ma Allah ya baki ƴaƴan da za su yi miki biyayya." Momi Khadija ta ce amin amin a can ƙasan makoshinta. Daɗi ya dubi Momi Khadija cikin fara'a ya ce, "Ko kina da magana? Domin na gama tawa." Momi Khadija ta ce, "Rahinat, ki kasance mai haƙuri a duk inda kika tsinci kanki a rayuwa. Ki zama mai iya mu'amala da zamantakewar rayuwa, sannan ki sani cewa aure ibada ne wurin neman aljannanki. Yin biyayya ga miji ya zama wajibi a gare ki. Ki kasance a duk lokacin da mijinki ya kalle ki zai yi farin ciki sosai. Ki kasance mai rufe sirrin mijinki. Ki zama mai ni'imtaccen kamshi, mai kuma kamshi zuciya da gangan jikin angonki. Idan yana farin ciki, ki fi shi farin ciki. Idan yana bakin ciki, ki fi shi bakin ciki, Rahinat. Sannan ki zama wanda idan mai gida ya fita unguwa ko ofis zai yi tunaninki. Duk abubuwan da na faɗa da wanda ban faɗa ba, duk kin san su. Allah ya albarkaci rayuwanki, ya baki 'ya'ya masu albarka, 'yata." Hakika, Rahinat ta ji daɗin kalaman iyayenta. Hawayen farin ciki sai zubowa suke daga idanunta tana sharewa. Dago kanta ta yi ta ce, "Daddy, Mommy, hakika na yi murnar kasancewan ku iyaye a gare ni masu zuciyan ƙwarai da yafiya, duk da irin abubuwan da na sanya ku na baƙin ciki sosai da damuwa. Amma ga shi nan, hakan bai sanya kun duba abubuwan da na yi ba. Tabbas a yanzu na yi nadama abubuwan da na aikata a rayuwata, kuma na fahimci duniya makaranta ce." Mun sani Rahinat, kin yi nadama, saboda haka ki saki jikinki, kar ki ji komai, komai ya wuce, fatan mu dai a kiyaye gaba, cewar Momi Khadija. Insha Allahu zan kiyaye, Momi, in ji Rahinat. Daddy ya ja dogon numfashi ya ce, "Za ki iya tafiya, Rahinat." To Daddy, cewar Rahinat ta miƙe tsaye ta fice daga cikin falon ta nufi hanyar gidan Yayi Salim. Ta bar su zaune suka ci gaba tattaunawansu akan maganar komawanta gidan Abdulmajid. Zaune Rahinat take a cikin ɗakinta ta yi tagumi cikin tsananin damuwa da ƙaunar Abdulmajid da ke wahalar da zuciyarta. Tunani da zulumi yake cin kusa a cikin zuciyarta, saboda bata san ko waye mijin ba. Sannan ba ta son abin da zai raba ta da ɗanta da kuma masoyinta Abdulmajid. Ko daidai da rana ɗaya ne kuwa, gashi a yanzu ta sadakar ta tabbatar a yanzu ba ta gaban Majid, domin a gabanta yake Farida kallon soyayya. Ta rasa sukuni da mafita a zuciyarta domin wani irin zogi da raɗin rashin masoyi zuciyarta ke yi. Hawaye masu raɗin zafi ne suka gangaro daga idanunta babu ƙaƙƙautawa. Abubuwa sai shigo mata suke cikin ƙwaƙwalwa. Za ta turo ƙofar ɗakin Rahina ta shigo dare, ta isa wurin ta zauna, ganin hawaye suna zuba daga idanunta. Hakan yasa ta sa hannayenta tana share mata hawayen cikin tausayawa ta ce, "Haba Rahinat, ki haƙuri ki daina kukan, me yasa ba za ki amshi kaddaran ki hannu bibbi ba? Ina son ki sani duk abin da ya same ki rubutacce ne daga Allah, saboda haka ki sanya dangana a ranki." Rahinat ta ce, "Na amshi kaddara ta hannu bibbi, anti, amma ina cikin jarabtar so, ya zan yi da zuciyata da abin da take so? Gashi yanzu zan auri wani ba yaya Abdulmajid ba, ya zan yi?" Za ki iya, Rahinat, ya kamata zuwa yanzu a ce kin sanya wa zuciyanki haƙuri da dangana, saboda za ki zama matan aure, sannan ki rage yawan tunani da yawan damuwa, saboda gujewa afkawa cikin wata matsalar. Naji, idan zan iya haƙura da soyayyen ya Majid, ai ba zan iya mantawa da Abban ba, ballantana maganan gaskiya abu ne mai matuƙar wuya in iya mancewa da soyayyarsa a cikin zuciyata, ba zan iya mantawa da su ba. Saboda su ɗin suna da muhimmanci a rayuwata. Alal haƙiƙa a yau na ƙara tabbatarwa na aikata babban kuskure a rayuwata. Dama wa irin wannan ranar Rabi'a take guje mini, wato ranar nadama. Sakayyar abin da na aikata ne yake bibiya ta har yanzu. Zara ta ce, "Tabbas abin da kika aikata ne yake bibiyan ki, Rahinat. Amma ya dace ko ba za ki iya cire su a zuciyanki ba, ya kamata ki dage da neman zaɓin Ubangiji, sannan ki zama mai tawakkali da miƙa lamuranki a wurin Allah, da yardan Allah za ki samu mafita da kuma sassauci." Rahinat ta gyaɗa kanta ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye dukkan shawarin da ke bani. Allah Ubangiji ya mana jagora." Zara ta yi murmushin jin daɗi wanda ya ƙara ƙayata fuskar ta ce, "Amin, yawwa yanzu na ji magana, Hinat." Zara ta sako wani hiran domin ganin ta kwantar mata da hankali tare da gusar mata da damuwarta, saboda ita har a zuciyar take ƙaunar Rahinat tare da tsananin tausayinta. Ya Abdulmajid ne zaune a gaban Ammi tana yi masa nasiha da maganganu masu ratsa zuciya. Maganganu masu nusar da mutum bin hanyar gaskiya. Bayan ta gama ta dube ta ce, "Ka fara shirye-shiryen tarbo matanka dai ko son?" Abdulmajid ya yi murmushi ya ce, "Wani irin shiri, Ammi kuma? Tunda ba sabon aure ba ne, ni dai na sa an gyara gidan tare da canza sabbin furnitures." Ammi ta harare sa cikin wasa ta ce, Ai wannan auren shi da sabo bambancin su kaɗan ne, saboda rabuwanka da matanka shekara 3 kenan fa. Ka kuwa kyauta da ka canja wa matanka kayan ɗaki, idan ta koma sai a ci gaba da haƙuri, domin zaman aure sai haƙuri. In dai ta gefe na ne babu matsala Ammi, zan ba ta dukkan wasu hakkokinta da ke rataye a wuyana. Za ta ji daɗin kasancewa na mijinta. Yawwa, haka ake son ji ɗan albarka. Allah Ubangiji ya kare mun kai. Amin amin Amina, na gode. Bayan Ammi ta gama yawa ya Abdulmajid nasiha da maganganu akan haƙurin zamantakewar rayuwa, daga baya ta sallame shi yayi tafiyarsa. Tushen labari. Alhaji Abubakar Aliyu Mai Canji ɗa ne ga Alhaji Aliyu Mai Canji da Hajiya Siyamatu. Asalin sunan Mai Canji ya samo ne daga tarin kuɗi da kadarori da Allah ya bashi. Kasuwanci yake tun a nan Najeriya, har dukiyarsa ta fara bunƙasa, ya fara fita ƙasashen ƙetare. Sannan shi mutum ne mai yawan kyauta da taimakon talakawa, baya da girman kai ko ganin yafi wani, yana da bada taimako ga marayu da kuma gajiyayyu. Aliyu mutum ne mai tsananin tausayi da son mutane, haka ma matansa Siyamatu, mace ce ta gari, mai halin dattaku da karamci. Sun yi auren sayayya ne ita da Aliyu, mace ce ta san kima da darajar ɗan adam, ba ta da rowa ko kaɗan, halinsa ɗaya da mijinta. Aliyu asalinsa ɗan Cameroon ne, mahaifinsa Khalid haifaffen ƙasan Cameroon ne, yayin da mahaifiyarsa Umaimatu take 'yar Najeriya. Dalilin rabuwansu da Cameroon ya samo asali ne bayan ya gama master degree ɗinsa akan kasuwanci, ya nuna mahaifinsa cewa shi Najeriya yake so ya zo ya yi business ɗinsa. Babu yanda mahaifinsa ya iya, dole ya amince masa saboda yana matuƙar ƙaunar Aliyu, saboda shi kaɗai ne iyayensa suka haifa. Babansa ya shawara da Umaimatu da yake ita 'yar Najeriya ce kuma tana masifan son ɗan nata. Nan da nan ta yi na'am da magana ba tare da gardama ba. Bayan sun amince masa ne sai mahaifinsa ya mallaka wa Aliyu wasu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa da zai fara kasuwanci da su. Bayan ya kwana 3 Aliyu ya dawo Najeriya, jihar Adamawa. A nan ne Allah ya haɗa jininsa da Salis suka ci gaba da kasuwancinsu a tare. Cikin takaitaccen lokaci, dukiyarsu ta ƙara haɓaka da bunƙasa, shaƙuwa da tsananin ƙaunar juna ya shiga tsakaninsu, domin Salis shi ma yaro ne matashi mai gaskiya da riƙon amana, bayi da hassada ko ƙyashi, da wadatan zuciya yake. Yana da wadatan zuciya sosai, haka dai suka ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinsu cikin aminci da nasara. Bayan shekaru 2, Aliyu ya haɗu da wata yarinya mai suna Siyama. Ya ji son ta farar ɗaya, nan da nan ya yi shawara da Salis suka je wurin mahaifinta, ya amince da buƙatarsu. Sannan ya ce su tura magabatansu a sa rana. Nan da nan suka dawo gida, Aliyu ya hau jirgi ya tafi Cameroon. Yana sanarwa mahaifinsa da mahaifiyarsa dalilin zuwansa, suka yi na'am da aurensa. Kwana 3 kawai yayi, suka wuce tare da iyayensa suka sauka a Najeriya tare da gidansa Siyama suka tafi. An yi masa sarɓa ta mutunci da karamci, sun ga sakin fiska matuƙa a wurin iyayen Siyama. Sun ci, sun sha. An yi gaishe-gaishe, sannan aka sanya auren nan da wata guda mai zuwa, sannan daga baya suka tafi gidan su Aliyu, wanda gidan yake kusa da gidan su Salis wanda suka gina a tare. Sun yi wanka sun huta gajiyan hanya, sannan Aliyu kai su gidan iyayen babban amininsa, wato Salis. A ranar nan suka yi ni suna fira da abin dariya. Kamar da matan farko sun san junansu, nan dai zumunci mai ƙarfi ya kullu a tsakaninsu. Iyayen Aliyu sati ɗaya suka yi a Najeriya sannan suka koma Kamaru. Bayan sun tafi da kwana 2, Aliyu ya matsa wa Salis akan shi ma fito da matan aure a yi musu aure tare. Babu yadda Salisu ya da abokinsa, dole shi ma ya samu wata yarinya mai suna Zuwaira, aka sanya ranar aurensu daidai da na Aliyu. Rayuwa ta cigaba da tafiya har lokacin aurensu ya zo aka yi biki lafiya cikin wadata da walwala, an kashe naira ta yi kuka a bikin aminan juna, da dare aka kawo kowa amaryarsa. Bayan wata 10, Siyama ta fara haihuwar ɗa namiji aka sanya masa suna Abubakar. Sati ɗaya na zagayowa Zuwaira ita ma ta haifi nata aka sanya masa suna Ibrahim. Haka dai suka cigaba da renon 'ya'yansu cikin tarbiyya da matuƙar kulawa. Matan kansu a haɗe yake, komai tare suke yi. Babu mai yin abu sai tare da shawaran 'yar uwanta. Haka yaran suka taso suka komai nasu iri ɗaya ake yi, na tufafin makaranta, kayan wasa, abubuwa komai ba a bambance musu ba. Babu bambanci, komai ɗaya suke yi musu. Su Abubakar da Ibrahim suka taso cikin shakuwa da kuma matuƙar ƙaunar junansu, babu abin da yake raba su. Idan ka gansu kamar uwarsu ɗaya, ko a makaranta aji ɗaya aka sanya su, ba a raba su ba. Zuwaira bayan shekara 3 ta sake haihuwar namiji ya ci suna Muktar, ita kuma Siyama tun daga Ibrahim bata sake haihuwa ba. Cikin ikon Allah waɗannan gidaje guda biyu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Babu wani abun da yake shiga tsakaninsu. Babu mai yin wani abu sai tare da ɗan uwansa ya sani. Abubakar da Ibrahim suka gama jami'a suka samu aiki. Tare da fara business na shiga da fice ƙasashen waje, cikin ikon Allah suka mallaki makudan kuɗi sosai wanda ba su san adadinsu ba. A lokacin ne suka yi aure, amma Abubakar a Gombe ya auri Maryam mahaifiyarsa Abdulmajid. Shi kuma Ibrahim ya auri Momi Khadija, haifaffiyar Adamawa ce gaba da baya. Da yake sun gina gidajensu a unguwa ɗaya, gida ɗaya, gida ɗaya ne yake tsakaninsu, suka ci gaba da zaman lafiya da matayensu, tare da ƙara ƙarfin zumuncinsu da ke tsakaninsu. Ganin hakan ne sanya iyayensu kiransu. Da suka kira su suka nemi ko bayan ransu da su haɗa auren 'ya'yansu.
Sun kuwa yarda da maganar iyayen nasu tare da yi musu alƙawarin da yardan Allah za su cika shi. Suka dawo suka ci gaba tafiyar da rayuwarsu. Bayan shekara guda, Maryam ta haifi ɗiya mace, aka sanya mata suna Rahama. A lokacin Momi Khadija ba ta da ciki, amma ba ta damu ba saboda ta san Allah shi ke ba da haihuwa. Renon Rahama ya dawo hannun Momi Khadija bayan ta yaye ta. Da yake ita mace ce mai son yara kuma tana tare da su. Kuma komai tare suke yi, zamantakewar rayuwar aurensu abun koyi ne da ban sha'awa matuƙa. Rahama tana kai shekaru 3, Ammi Momi da Momi Khadija suka haifi ‘'ya'yansu maza, Salim da Abdulmajid. Zo ka ga farin ciki da murna a fuskan waɗannan bayan Allah, suka ci gaba da renonsu cikin wadata da ƙoshin lafiya. A ɓangaren Alhaji Ibrahim kuwa sai gudanar da business ɗinsa yake yi. Gashi wata yarinya mai suna Murja ta liƙe masa, ganin yana da kuɗi sai ya aure ta. Babu irin wulaƙancin da bai yi mata ba, amma ta nace masa sai ya aure ta. Ita Murja ta kasance yarinya ce tantiriya mara jin maganar iyayenta. Ta raina kowa, ba ta jin maganar kowa matuƙa. Ganin Daɗi ya ki amincewa da ita, yasa ta je wurin Karima ta gaya mata kukanta. Kwantar mata da hankali ta yi tare da gaya mata za ta auri muradin ranta. Cikin hakan ne Karima ta je wurin Boka Jakurnaye ba tare da sanin Murja ba, ta gaya masa buƙatarta. An yi kwana 2 kenan, Ibrahim ya tsinci kansa cikin kogin soyayyar Murja. Nan da nan ya je wurin iyayenta ya nemi aurenta. Aka sanya sati 2. Saboda su kansu sun gaji da halin Murja. Ya koma gida ya gaya wa Momi Khadija, ta yi masa fatan alkhairi duk da ku a cikin zuciyarta ba ji daɗi ba. Ya sanar da iyayen Abubakar, suka yi masa fatan alkhairi duk da su ma ba su so ya ƙara aure ba. Cikin hakan ne aka yi auren su. Tun daga lokacin da Murja ta shigo cikin gidan, farin ciki ya ƙaura daga cikin gidan. Masifar safe daban, na rana daban, na dare daban, haka nan kuma na gobe. Duk ta rikita musu gida da sace-sacen ta kamar bera. A cikin wannan yanayin ne ta haɗu da Ado Ƙarfe. Ta sanya sai yana sato mata kuɗin Alhaji Ibrahim shi da yaransa. Har da Ammi bata bari ba. Ganin abubuwan nata sun yi yawa ne dole yasa Daɗi ya taka mata birki, ta da ja mata kunne akan dole ta rage irin abubuwan take na rashin mutunci iri-iri. Zuwa wani lokaci, Murja ta haifi ɗiyarta Rashida. Bayan wata 7, Momi Khadija ita ma ta haifi Rahinat. Tunda Abdulmajid ya ɗora idonsa akan Rahinat, Allah ya sanya masa tsananin ƙaunarta. Idan yana nan, baya bari kowa ya raɓe ta. Idan tana dariya, dariya yake yi, idan tana kuka, kuka yake yi, baya son ganin ɓacin ranta ko kaɗan a rayuwa. Kwaso kayansa gaba ɗaya ya dawo gidan Daɗi saboda soyayyar da yake wa Rahinat. Idan ta yi fitsari ya wanke, haka ma idan ta yi kashi. Shi yake goya ta idan tana buƙatan goyo. Ganin irin kulawan da mace yake ba wa Rahina ta sa mace ta bakin ciki da hasada fiye da misali. Ta tsane sa har a zuciyarta. Momi Khadija tana kula da duk wani motsinta, haka take share ta tana kula da diyarta. Al'amarin da ya ci gaba da gudana. Su Rahinat sun yi wayo. Bayan wasu shekaru, Momi Khadija ta haifi ɗanta mai suna Usman. Ita ma Ammi ta haifi ɗiyarta Afra. Sunanta na gaskiya Ruqayyatu. Hajiya Murja kuwa tun daga kan Rashida bata sake haihuwa ba. Bakin ciki da hassada ya ƙara wanzuwa a zuciyar Hajiya Murja saboda ganin Momi Khadija ita ce ke da yara maza. Makirci da kulle-kulle kawai take yi wa Hajiya Khadija, amma da yake Momi ta dogara da Allah, hakan sai ya sanya abun nata baya ci. Haka dai ta ci gaba da haƙuri da cutarwa da muguwar halayyan Hajiya Murja. Dawowa cikin labari. Bayan sati ɗaya aka yi bikin komawar Rahinar gidan mijinta Abdulmajid bayan Zara ta gyara ta ciki da waje. An yi mata zane-zane tamkar sabuwar amarya, an yi mata nasiha sannan aka kai ta gidan mijinta. Babu wacce ta tsaya mata, kowa ya watsa ya barta ita kaɗai a cikin ɗakin. A lokacin kuwa ya Majid yana cikin ɗakinsa. Yana jin duk wani motsi na mutane, amma sai ya shiru kaman baya nan. Rahinar ganin gidan tsaye ya sa tsoro da fargaba suka ɗarsu a zuciyanta, ganin har yanzu angon nata bai shigo ba. Ta jima sosai, daga baya ta miƙe tsaye ta shige bathroom, ta watsa ruwa tare da sanya kayan bacci. Tana kwantawa ta yi addu'a ta shafa sannan ta lulluɓe jikinta da bedsheet. Bayan ta kashe wutan da ke cikin ɗaki, ita a tunaninta duk bai kawo mata gidan Abdulmajid aka kawo ta ba. Washe gari ta tashi da wuri, ta tsaftace muhallinsu, sannan ta shiga cikin kicin ta haɗa breakfast ta haɗa ruwan zafi. Tana gamawa ta faɗa room ɗinta ta yi wanka face. Fitowarta daga bathroom ke da wuya ta tsantsar kwalliyanta mai kyau. Tare da sanya atamfanta red and brown color, ta kawo turaren ta fesa jikinta da shi. Rahinat tana kammalawa ta nufi falo direct domin ta yi breakfast. Tun daga nesa ta hango bayan wani kamar ya Majid. Ƙamshin turarensa sai bugar mata hanci yake yi. Gabanta ne ya buga ya ba da ras. Zuciyarta ta ɗan girgiza saboda tozalin da ta yi da Majid zaune a saman kushin yana danna phone ɗinsa, amma wani ɓangare na zuciyarta farin ciki ne ya sanyaya ta. Wani sanyi ne zuciyarta ta yi. Sanyin yana kuranya a cikin ƙwaƙwalwarta da gaɓoɓin jikinta. Ya Majid ko ɗago kansa bai yi ya kalle ta ba. Amma yana jin takun tafiyanta. Cikin mutuwan jiki ta ƙaraso wurinsa. Za ta wuce cikin dauriya ta gaida shi, ta nufi dining table. Ya Majid bai ce mata ƙala ba, ya share ta. Rahina ta ja kujera ta zauna, amma bata ji daɗin ƙyaluwan da ya Majid ya nuna mata ba. Breakfast ta fara tsakura, zuciyarta a cunkusu da bakin ciki na ƙyaluwan da ya nuna mata. Gashi a yanzu tana hango tsanarta a cikin idanunsa. Abinci kaɗan ta ci, ta ture. Can ta ga ya Majid ya danna kira a wayarsa.
Tana shiga aka yi receiving call ɗin, ta ji ya ce, "My Rida, kina ina?" A ɓangaren Farida ta ce, "Ina gida masoyina. Hankalina ya tashi, na samu labarin cewa ka mayar da aurenka da Rahinat. Zuciyata sai ƙuna da raɗi take min, please ka gaya min gaskiya. Idan har ka mayar da matanka, na san tawa ta ƙare." "Ki daina cewa haka mai Rida, masoyiyata, zan zo har gidanku in miki bayanin komai, kin ji?" "To sai ka zo ɗin, ina duba hanyanka habibi. Baki da matsala sweetheart, I love you." "I love you too my life." Kit ya katse wayarsa sannan ya nufi cikin ɗakinsa da sauri. Tun da ya fara waya, Rahinat ta kasa yin kwakwaran motsi saboda wani irin ɗaci da zuƙi take ji a cikin zuciyarta. A ce wai mijinta na aure a gabanta yake yin soyayya da wata macen saboda tsaban wulakanci da rainin wayo. Alal haƙiƙa, a yau Rahinat ta ƙara tabbatarwa ba ta gaban Abdulmajid, a yanzu baya son ta, ya tsane ta. Zazzafan kishin Abdulmajid ne ya taso mata a ƙirji, zuciyarta sai zafi take mata sosai, hawayen takaici ne tausayin kanta suka gangaro mata daga cikin idanunta. Cikin sauri ta fice daga cikin falon, ta nufi ɗakinta, tana wani irin fitinannen kuka mai cike da matuƙar kishi da kuma kuncin rayuwa. Tana shiga cikin ɗakinta, ta faɗa a saman gadonta, tana kuka mai cike da nadama da nana sanin rayuwa. To fa, masu sauraro, ga dukkan alamu kamar fa har yanzu kukan Rahina da bai ƙare ba. Wataƙila ma yanzu ne ta ɗaura ɗamara da yin kuka akai-akai, in ta yi wasa kuka sai ya zame mata aminiya. Domin jin yadda za ta kaya, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu tsara daga inda muka tsaya insha Allahu. Na gode da kasancewanku a tashar mu ta Ash Multimedia. Na gode da likes, comment da kuma sharing da kuke mana a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, sai da safe insha Allah. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa.